Sallar daren yau, yau muna 28 ga watan Ramadan. Wannan azumin mu kenan, mun kai 28, za mu ɗau na 29. To wannan daren da za a ɗau azumin 29, sallar da ake yi ita ce za mu kawo ta yanzu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallar daren yau raka'a shida ce, sallama uku. Raka'a shida, sallama uku. Kowace raka'a bayan Fatiha abin da za a karanta, za a karanta ƙul huwallahu ƙafa 20 ne. Ƙul huwallahu ƙafa 20. Kowace raka'a bayan Fatiha za a karanta ƙul huwallahu ƙafa 20. Bayan an idar za a karanta wato ya rahimu ya rahimu ƙafa 100. Shi wannan sunan na Allah Rahimu, adadinsa a hisabi ra'un 200, ha'i 8, ya'un 10, mimi 40. Adadinsa 258 kenan. 258 hanabu. To shi wannan sunan abubuwan da ake yi da shi suna da yawa. Abubuwan da ake yi da shi suna da yawa. Kuma gashi an yi dace, wannan daren yana daga cikin dararen da ake saka ran daren Lailatul Qadri, ko ba haka ba? Wato daren 29 yana ciki. Saboda haka aikin da za mu ba da nashi na Rahimu, wato idan miji yana da irin taurin kan nan, ɗan wani taurin kai ne da shi, baya juyuwa wani waje, sannan kuma ga zafi, abu kaɗan faɗa, abu kaɗan faɗa. To idan kina da irin wannan mijin, to shikenan, zo ki dinga karanta wannan ya rahimu ƙafa 258. Idan akwai abin da za a tofa ya ci, a tofa ya ci. Idan babu, to a karanta. In kika yi 8, sai Allah ka tausasa zuciyar wane gare ni. Sai ki 50, sai ki kuma faɗa ki ce Allah ya tausasa zuciyar mijina wane gare ni. Sai ki 100, sai ki ce Allah ka tausasa zuciyar mijina wane gare ni. Sai ki ƙara yin 100, Allah ya tausasa zuciyar mijina wane gare ni. 258 ta cika. An lura, 8 za a yi, sannan a yi 50, sannan a yi 100, sannan a kuma yin 100. Adadin ya cika. Idan da abin da za a tofa masa ya sha ko ya ci, a tofa masa ya ci. To wannan ana badawa ne na farko a gane irin tasirin da sunayen Allah suke da shi, yadda Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, mutum ya ƙara imani, ya ƙara maida lamarinsa zuwa ga Allah. Abu na biyu kuma, aure, a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali, babu hargitsi. Ba iya mace da mijinta ba, yaro da ogansa. Wani ogan mafaɗaci ne, bai da haƙuri, ga cin mutunci, gashi kuma Allah ya sa cinka da shansa a ƙarƙashinsa. To shi ma sai ka dinga karanta wannan sunan kana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala akan Allah ya tausasa maka yadda na faɗa ɗin nan, kai ma Allah zai maka insha Allah. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.